Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku mai labari mai muhimmanci game da shirin gwamnatin tarayya na kashe maƙudan kuɗaɗe don gyara hanya Abuja zuwa Kaduna. Wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyoyi masu matuƙar muhimmanci a ƙasar Najeriya, amma ta samu matsaloli sosai saboda raunuka da lalacewa, wanda ya jawo hatsarori da kuma wahalhalu ga matafiya. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta kashe naira miliyan 366 domin cike ramukan hanyoyin da ke tsakanin Abuja da Kaduna. Wannan hanya tana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake zuwa zirga-zirga a kai, kuma ta sha fama da ramuka da lalacewa. Ramukan da ke hanya suna haifar da hatsarori, jinkirin tafiya da kuma ƙaruwar wahala ga matafiya da direbobi. Ministan ayyuka da gine-gine ya bayyana da cewa wannan shirin gyara zai taimaka wajen rage yawan ramuka da ake fuskanta akan hanyar, kuma zai ƙara wa matafiya sauƙin zirga-zirga tsakanin manyan biranen biyu. Wannan aiki zai kuma zama wani ɓangare na tsare-tsaren gwamnati na inganta manyan hanyoyin ƙasar. Wannan kuɗin miliyan 366 za su taimaka wajen gyara manyan sassan da suka lalace, musamman ramukan da suka yi yawa akan hanyar. Bayan kammala wannan aiki, ana sa ran cewa zai rage cunkoso da jinkirin tafiya da ake fama da shi, wanda ke kawo gajiya da rashin jin daɗi ga matafiya da masu amfani da hanyar. Masu zirga-zirga sun jima suna korafi game da halin da hanyar ta Abuja zuwa Kaduna ke ciki, musamman kasancewar wannan hanya ce da ke da amfani da ita sosai don kasuwanci, sufuri da sauran harkokin yau da kullum. Saboda haka, wannan mataki da gwamnati ta ɗauka yana da matuƙar muhimmanci wajen rage matsalolin da jama'a ke fuskanta. Shirin gyaran hanyar Abuja zuwa Kaduna zai taimaka wa sauƙaƙe wa mutane samun sauƙin zirga-zirga ba tare da fuskantar matsaloli ba. Wannan gyara zai taimaka wajen rage hatsarori da kuma jinkiri a hanya, wanda zai inganta tattalin arzikin yankin. Kada ku manta, ku yi subscribe a tashar mu domin samun ƙarin labarai masu ƙayatarwa da inganci. Mun gode, sai an jima.